Daman tambayar ka zan yi. Ya ce, me yake so ki tambaye ni, Beauty? Sai da ta yi jim kafin ta ce, idan mutum zai shiga musulunci, wane irin mataki yake bi? Hantsilowa Fahad daga kan gadon da yake kwance ya durƙusa a ƙasa ya ce, hello, kika ce me? Ta ce, na san ka ji abin da na ce dear, ka ban amsa kawai. Ba wasu matakai Beauty, babban mataki shine ka furta kalmar shahada, daga nan sunanka musulmi, matuƙar ka furta da ƙuduri a zuciyarka. Kamar me ake nufi da kalmar shahada? Nan fa ya maimaita mata kalmar. Ta ƙarasawa ta yi a zuciyarta domin tabbas wannan kalmar ta ji a mafarkinta. Shiru ta yi tana nazarin abin amma ba ta shirya sanar da Fahad mafarkinta yanzu ba. Ok dear, zan kira ka anjima, bye. Ya ce, bye my beauty. Cikin farin ciki Fahad ya kira Aisha ya sanar da ita yadda suka yi da Comfort. Sannan ya nemi ta kasance cikin shirin amsar duk tambayoyin da Comfort za ta yi mata. Faɗan irin farin cikin waɗannan bayan Allah su abin ma ƙauyanci ne. Yana katse wayar ya kira Zinat, yadda ya mata magana ne ta fahimci lallai akwai labari. Don haka yana cewa ta zo ta fito da gudu daga ɗakinta ko wayar bata kashe ba. Shi ma tsaba farin ciki bai katse wayar ba ya wurga a gado. Banko ƙofar ta yi da murnarta duk da bata san me ke faruwa ba. Ganin Yaya Fahad ta ce, gani Yaya Fahad. Kai amma ke dai wallahi Allah ya shirye ki gaskiya, Yaya Saif zai kwashi shiririta. Wani Yaya Saif ɗin ta tambaye shi, ta faɗa tana zaro ido. Ganewa da ya yi ya kauce hanya ya sa ya ɗan ci magani tare da riƙe kai cikin waskewa ya ce, ke ni ma ban sani ba, shiriritarki za ta sa mutum ya yi ta faɗin shirme shi ma. Tura baki ta yi za ta juya, ya ce, oh sorry my Zinat, dawo ki ji daddaɗan albishir da zan miki. Ba musu ta juyo don dama ita ta matsu ta ji tsegumin da zai yi mata. Duk yadda suka yi da Comfort yanzu ya faɗa mata da kuma canje-canje da yake gani daga gare ta cikin kwanakin nan, sannan ya ɗora da cewa lallai yana tunanin burin shi ya kusa cika. Ita kan ma Zinat ta fi kowa nuna nata farin cikin don har ɗebo shoki ta yi wai yayanta ya kusa aure. To daman gaskiya iyaye a wannan level ɗin sai kun yi haƙuri da yara, musamman mace za ta dawo daga hadda, amma wallahi in ka ga yadda take rawa ko bata ɗebo shoki ba sai ta ɗebo a gidan ƙawaye. So iyaye sai dai ku yi haƙuri, haka ƙawancen yake. Sai kin yi da gaske sosai, amma kar ki yarda shaiɗan ya sa ki yi wa 'yarki baki domin naka naka ne ko da kana da kowa. Wannan abun sai iyaye sun haɗa da addu'a. Cikin sauri Comfort ta shirya ta ɗauki makullin motar ta ta bar gidan bayan ta sallama mama kan cewa yanzu za ta dawo. Ba ta yi nisa sosai da unguwarsu ba amma ta bar unguwar ta isa masallacin da ta saba wucewa a hanyar. Bayan sun gaisa da mutanen da ta samu a wajen, tambayar su ta yi shugabansu, a yadda suka fahimce ta sun gane liman take nufi. Haƙuri suka bata suka ce ta ɗan jira nan da minti 30 zai zo ya gabatar da sallar azahar kasancewar lokacin 12 ta yi. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, amma baiwa Allah, me ya kawo ki wajensa? Ba ta yi shakkar komai ba ta ce, na zo na musulunta ne. Dukkaninsu da suke zaune a wajen sai da suka miƙe tsaye har Comfort ta tsorata. Kabbara suka yi tare sannan wani dattijo daga cikin mutanen ya ce, yarinya, Allah ya so ki da rahama da ya fito da ke daga cikin baƙin duhu ya dawo da ke cikin haske. Allah ya sa musulunci ya amfana da ke ya kuma sa ki tabbata a cikinsa. Sauran mutanen suka ce amin. Godiya ta musu sannan ta koma cikin motar ta ta kife kanta a kan sitiyarin motar. Minti 30 ɗin ba su cika ba sai ga liman kamilallen dattijo mai cika haiba.
Labarin musulunta Comfort na iske shi ya shiga cikin farin ciki, fuska kamar gonar auduga, domin ganin ɗimbin ladan da ya biyo shi har gida. Wayyo Comfort, da gidanmu kika zo gurina kika musulunta. Turawa liman ya aka kira ta, haƙuri ya bata ya ce ta jira su yi sallah azahar. Nan ma godiya ta yi ta sake komawa motarta. Ta yi ganin kiran Fahad da Aisha amma ta ƙi ɗagawa. Bayan idar da sallah liman ya sake sawa a kira Comfort ta shigo har cikin masallacin bayan tambayoyi da aka saba yi wa sabbin musulunta kamar me ya ja hankalinka zuwa musulunci da sauransu, tare da bayyana mata sharuɗan shiga addini da kuma tabbatar masa ta amince da duk wani sharaɗi. Sannan liman ya umarci duk abin da zai faɗa Comfort ta faɗa, gyaɗa mishi kai ta yi. Kalma bayan kalma yake furta mata kalmar shahada, ita ma tana maimaitawa har suka kai ƙarshe. Nan fa masallaci ya ɗauka bara kamar zai tsage. Comfort kam hawaye shar yake ta bin kumatunta. Bayan an tsagaita liman ya jaddada mata bayani akan ƙaddara yana cewa mafi yawancin lokuta akan samu akasi da rashin fahimta akan ƙaddara. Da yawa sabbin musulunta sukan koma addinansu na baya idan wata ƙaddara ta zo musu bayan musulunci, sai su ga kamar musuluntar da suka yi ne ya jawo musu masifa, musamman dama idan akan wani abu suka musulunta ba don Allah ba kuma suka zo suka rasa abin, sai ka ga sun juya baya baya wa musulunci bayan Allah ya yi bayani a Alƙur'ani mai girma inda yake cewa yanzu kuna tunanin don kun ce kun yi imani shikenan ba za mu jarrabe ku ba? Haƙiƙa mun jarrabi waɗanda suka gabace ku. Dole sai Allah ya tantance ka musuluntar gaskiya ka yi ko ta bogi, domin duk wanda ya musulunta don wani to fa ba lallai ya tabbata cikin musulunci ba. Ina fata kin shigo addinin musulunci kenan har abada, babu wani lamari da zai wani hali da za ki shiga na ƙunci ki koma wani addinin da ba shi ba. Kaɗa masa kai ta yi tare da faɗin na amince, nan ma aka zuba kabbara kamar za su tsaga masallacin. Yanayi mai daɗi ki ɗauka kina gurin Comfort take musulunta, yaya za ki ji? Masha Allah, to baiwar Allah me asalin sunanki na da? Liman ya faɗa cikin tsantsar farin ciki. Cikin kuka ta ce Comfort. To yanzu wane suna kike so a saka miki? Share hawayen fuskarta ta yi ta ce Fatima, nan ma kabbara aka yi har da liman. Sannan ya ce lallai kin zaɓi babban suna, 'yar ma'aikin Allah da ya fi so kuma sunan da ya fi soyuwa a duniyar musulmai. Allah ya albarkace ki. Yanzu kina da waɗanda za su koya miki addini ne ko mu haɗa ki da waɗanda za su koya miki? Ta ce ina da su. To Malama Fatima, Allah ya zaɓa miki miji na gari mai tausayi da kuma karamci. Mamu suka ce amin. Ku faɗa ma a hankali alarammas. Miƙewa ta yi ta fito daga cikin masallacin ta shige motarta. Addu'o'i kam ta sha har ta gaji. Kuka take yi sosai a motar amma fa na farin ciki. Daidai lokacin kiran Aisha ya sake shigowa. Kayananta ta yi kan wayar ta ɗauka ta kara a kunnenta. Bata jira Aisha ta yi mata magana ba ta ce Isha yanzu ki zo please. Jin muryarta tana kuka ya sa Aisha ta zara ido a razana ta ce subhanallah, kina ina ne? Kwatancen wajen da take ta yi wa Aisha sannan ta katse wayar. Ba ɗan lokaci mai tsawo ba sai ga Aisha da ke a keke Napep tana hango motar Comfort ta fito. Ko kuɗin Napep ɗin bata biya ba sai ji ta yi mai Napep yana cewa hajiya kuɗin fa. Riƙe kai ta ce don Allah ka yi haƙuri. Bata ma san nawa ta bayar ba, ji ta yi yana mata godiya. Da sassarfa ta ƙarasa wajen motar Comfort ta buɗe ta shiga. Ta ce lafiya si lady, lafiya me ya kawo ki nan kuma? Ɗago kanta ta yi daga kifan da take cikin ruɗu Aisha ta rungume ta ganin tana kuka. Si lady ki haƙuri ki faɗa min me ya same ki. Aisha ta faɗa cikin sigar lallashi.
Aisha ta ce, "Aisha, na musulunta." "Kin me?" Aisha ta faɗa. "Na ce miki na musulunta yanzun nan, iyayena ma ba su sani ba." Ai ita ma Aisha ba ta san lokacin da kuka ya kubce mata ba, sai da suka yi mai isar su su kaɗai a cikin motar sannan suka haƙura, don ba mai rarrashin su ma idan ba su rarrashi kansu ba. Yanzu ki koyar da ni yadda zan yi komai, don ina so tun daga yanzu na fara gudanar da yadda zan gudanar da addinina. Ta ce, "Kar ki damu, yanzu mu je gidanmu domin dole sai kin yi wankan shigowa addinin Musulunci kafin ki fara wata ibada." Ta ce, "Wanka kam na yi kafin na fito daga gida." Murmushi Aisha ta yi sannan ta ce, "Ba wannan nake nufi ba, wankan tsarki nake nufi. Wanka ne da duk wanda ya shigo addinin Musulunci sai ya yi kafin ya fara gudanar da ibadunsa." Kuma Fatima ta faɗa, "Yes lady." Ta ce, "Ke ni ba C lady ba ce yanzu, sunana Fatima," ta faɗa tana hararar Aisha. "Masha Allah, kin zaɓi suna mai daɗi, Allah ya albarkace ki," ta ce, "Amin." A gidan su Aisha ma farin cikin su suka nuna mata sosai na shigowarta addinin Musulunci, suka yi ta nan da nan da ita. Momin su Aisha ta yi mata nata nasihar na ta yi haƙuri ta jure duk rintsi kar ta bar addininta. Wucewa suka yi ɗakin Aisha ta fara gwada mata yadda za ta yi wankan tsarki. Ba su ɗau lokaci ba Fatima ta ɗauki a kanta. Nuna mata toilet ɗin da ke ɗakin ta ta yi sannan ta shiga ta yi wankan, an ci sa'a kanta ba uban attach ɗin da take jibgawa. Bayan ta fito daga wankan ne Aisha ta koya mata yadda za ta yi sallah. Sai dai Fatiha da Suratul Ikhlas ta koya mata, ta ce mata ta yi sallah da waɗannan kafin ta koyi sauran. To dama sallah ai Fatiha ita ce almuhimmi domin shi ne farilla. Za a iya yin sallah da Fatiha kaɗai, amma ba za a iya sallah da sura kaɗai ba, ma'ana surar da ba Fatiha ba. Cikin ƙanƙanin lokaci Fatima ta ɗauke. A gidan ta yi azahar ɗinta da la'asar domin ta musulunta lokacin su bai fita ba. Da za ta tafi gida kuma duk wani littafi da Aisha ta san zai taimaka mata wajen ibada ta tattara mata, amma waɗanda aka yi su da Turanci ta ba ta hijabai guda shida sabbi ne don ba ta taɓa sawa ba, saboda ba abin da babansu ya fi musu kamar hijab, a cewar su shi ne shigar Musulunci. Momin su Aisha ma turarurrukan humra ta haɗa mata masu ƙamshi, tana faɗa mata koyaushe ta kasance cikin ƙamshi don addini yana buƙatar tsafta da ƙamshi, sannan ta haɗa mata da Ƙur'ani mai ɗauke da fassarar Turanci. Har wajen motar ta ahalin gidan suka raka ta, ƙannen Aisha suna cewa, "Anty Fatima, har gida za mu kawo miki ziyara insha Allah, amma sai ranar Juma'a." Murmushi Fatima ta yi ta ce, "Na gode, amma me yasa sai ranar Juma'a ne kawai za ku zo?" "Saboda a ranar kowane aikin lada darajarsa daban ne anty," in ji Amatul Haq, ƙanwar Aisha mai binta. Kaɗa kai Fatima ta yi a zuciyarta tana faɗin, "Na samu wani ƙarin haske." Bankwana suka yi da alƙawarin Aisha za ta je gidan su Fatima a washe gari. Tun a hanya take kiran Fahad amma kusan miss call 10 baya ɗagawa, shi kuwa Fahad a lokacin baccin ƙailula yake har aka yi la'asar bai sani ba. Lallai kam dai bacci ya yi daɗi, dama ita a nufinta ta masa albishir ɗin musuluntarta, haka ta haƙura da nufin anjima za ta sake gwadawa. Ganin motar da Daddy ya tafi da ita a harabar gidansu ne ya tabbatar mata da Daddy ya dawo. Gaba ɗaya ƙirjinta ne wani mummunan faɗuwa don ba ta san yadda za ta kaya musu tsakaninta da iyayenta ba. Sai dai a shirye take tsaf don taron duk wani tashin hankalin da zai tunkaro ta matuƙar akan addininta ne. Sanye da hijabi ta shigo gidan su kuwa kamar sun samu TV sai kallonta suke. Da gudunta ta je ta rungume Daddy, "Oyoyo Daddy na, gaskiya Daddy na, na yi kewarka har ban san yadda zan kwatanta maka ba."
Baki missing ɗina ba tunda baki zauna a gida kika jira dawowata ba. Ni kuma na fara tunanin sai na ba ta cigiyar ki a media don na kasa jurewa, Daddy ya faɗa da sigar zolaya. Sorry Daddy, amma na fi kowa kewarka, ka tambayi mamma. Kullum.